A waye da wakilin ƙungiyar Kaduna? Auta ga wannan gefe. Auta shi ne wakilin ƙungiyar Kaduna. Ka daɗe kana zagin mu, ashe saboda fiyalu kake zagin mu a TikTok. Dukkan mu da mu da su Ali Muhammad cewa kake duk garori ne mu, amma ba wani abu, yanzu mun zama ɗaya. Jama'a, wannan harka da aka buɗe an yi ne saboda ci gaban harkar 'yan dambe na Najeriya gaba ɗaya da kuma gudumawa da ƙungiyar Dambe Warriors ta kawo a nan Maraba. Jama'a, za a yi dambe da ba taɓa yi ba a cikin wannan gida gobe. Saboda haka ko kai ma'aikaci ne, gobe za ka biya gate saboda ganin ci gaban wannan harka wanda aka mana shi. A cikinmu na akwai DSS, akwai 'yan sanda, akwai kuma soja, wanda harka ne muke yi na gudanarwa kuma na al'adun gargajiya. Ita kadai ta rage mana a Najeriya, harkar dambe. Kuma wayan da kuka gani ita gaba da harkar wasa ne, Najeriya ne gaba ɗaya ta da nan wurin. Saboda haka aboki ya ga abokinka, abokinka ya ga abokinka, wanda bai zo ba wallahi za a bashi labari. Kuma Ali Zuma da kanshi ya taho nan wurin. Saboda haka yanzu zan miƙa wa mai girma Aminu Goje, inda zai miƙa abin godiya, zai yi muku godiya, sannan a miƙa wa Ali Zuma, za su yi godiya kafin nan a ba sauran, sai a ci gaba da abin da yake.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Maza da mata, babba da yaro wanda suka halarci wannan gida mai albarka. Yayin da za mu buga wannan shahararren wasan gargajiya da muka saba buga a kowane state, yau Allah ya kawo mu Nasarawa State a gidan ciyaman na Ambarewa, Nasarawa State. To kamar yadda ainihin wannan wasa na kamfanin Dambe Warriors ya hito a Najeriya, a kowace jiha za a yi shi, da gidan da jihar da ke da gidan dambe da jihar da ba ta da gidan dambe. In Allah da a kowace jiha, in dai jiha ce, za mu je mu yi damben nan. Idan babu gidan dambe, gwamna zai ba mu hili ko kwamishinan wasanni. Dole ne a ba mu hili, a ba mu tsaro mu dambe na kamfani, tun da dambe wasan mu ne na gargajiya wanda ba mu da kamar shi yanzu a Najeriya. Kuma in Allah ya da wannan dambe da kuke gani, kamar yadda kusan ƙwallo, ai ƙwallo ba al'ada mu bace ba, shi ma wasan wasu ƙasa ne na gargajiya, amma yanzu gashi ya game duniya baki ɗaya. To mu haka muke so wannan damben namu na gargajiya ya game duniya baki ɗaya, kamar yadda ɗan ƙwallo zaka gidan ɗan ƙwallo ya gina gida, ka zo ka ga babban gida ka ce wannan nawa, ya ce na ɗan ƙwallo ne. To haka muke so 'yan damben mu na Najeriya su ma, in Allah ya ka ga wani shahararren gida a unguwa a ce na ɗan dambe ne, ko ka ga wata shahararriyar mota ta wuce a ce ɗan ƙwallo ne. To haka muke so ɗan damben Najeriya shi ma in ya shiga babban mota a ce ɗan dambe ne na Najeriya. Kuma kamar yadda za a buga wannan dambe a Nasarawa State, gidan ciyaman Bambarewa, mun ɗauko Balarabe wanda za a buga da shi, kamar yadda muka saba ɗauko 'yan ƙasashen waje nan gaba daga Algeria, nan gaba ma za mu ɗauko sauran ƙasashen kamar yadda suke zuwa. Mu in Allah da 'yan wasan mu za mu tsallaka mu je wata ƙasa a wannan dambe. Don haka muna ƙara kira ga 'yan kallo baki ɗaya, ga supporter, ga masu hannu da shuni, da wanda suke da ruwa da tsaki, da wanda suke da kusa da gwamnati, a ƙara sa mana hannu, a haɗa ƙarfe da ƙarfe, a taru a ƙara ɗinke wannan al'adar mu ta Hausa. Ɗan damben mu a yanda suka samu albashi yanzu an rage wani zafi, saboda matasa ne baki ɗaya na Najeriya, kuma daga cikinsu akwai ƙaramin ƙarfi mai ɗaukar albashi, shine ke ɗaukar naira 370,000 bayan alawusan ɗin shi na 160 a duk dambe guda. To kaga in sha Allah muna ganin cewa an samu sauƙi, kuma matasan mu za su samu sauƙi. Da ana ganin ɗan dambe ko ɗan iska ne ko bai da abun yi, criminal ne. To yanzu ɗan dambe ya samu abun yi, dan ba ƙaramin albashi za ka ɗauka ba a gwamnati ka cimma albashin babban ɗan dambe, saboda babban ɗan dambe na ɗaukar naira 570,000 a duk wata bayan alawusa ɗin shi 260,000. Ka gani, alhamdulillahi, a shekau ɗan dambe yanzu ya wuce duk inda aka bar shi. Don haka ina tare da Sha'ibu Soja, state chairman na Niger State, ina tare da Ali Zuma mai gidan damben Abuja daidai, muna tare da state chairman na Katsina, muna tare da state chairman na Maraba gashi na kan shi, muna tare da state chairman na Zamfara, muna tare da state chairman na Kaduna. Don haka insha Allah a nan guri da baki ɗaya ina sa ran damben Najeriya ne ya haɗu. Ga sarki na masu ƙungiyar dambe shi ma Bishop Alliti, shi ma yana kan hanya insha Allah. Jirgin nan ya kawo shi da fiyalo, jirgi ya kawo shi, in Allah da za a sa mota ta je ta ɗauko shi a airport. Don haka muna ƙara kira ga 'yan kallon Najeriya baki ɗaya waɗanda suke kusa-kusa nan kewaye, wanda Allah ya ba ikon zuwa ya shigo Maraba ya kalli wannan dambe. In Allah bai baka iko ba, to ana nuna shi direct Kamar yadda kake kallon ƙwallo a cikin gidanka ma za ka iya kallon shi in ka shiga ainihin Dambe Warriors. Allah ya ba mu sa'a ga national coordinator kuma chairman na damben Abuja, shi ma zai sa toho baki shi.
To, Bismillahir Rahmanir Rahim. Aminu Goje mai alaba, all chairman na ƙasa, mun gode ma Allah kuma mun gode ma waɗannan mutane da na ɗauke dambe suka daraja shi, su ne Warriors. Inda waɗannan mutane ba su daraja Warriors ba, to da ɗan dambe baka san irin halin da za su shiga ba. Amma yanzu ɗan dambe, yau ɗan dambe sun samu ci gaba. Wani ɗan dambe in ka zo ka ga gida ne, na rantse da Allah yanzu haka cewa gidan ɗan dambe ne, wallahi ba ka cewa gidan ɗan dambe ne. Don haka mun gode mu Allah. Kuma wannan abin da ya taso muna da wanda an kai gidana, ana ce muna mu ɗan kidnapping ne, sai Allah ya wanke mu. Inda Allah ya wanke mu, to gidana ake son a ƙwace. Shi wannan da muka faɗa da shi wanda aka ce mai kurege, gidana ya kasance ya ƙwace, ya zo ga kwamishina poli, ya zo ga minista na Abuja don a ƙwace min gida, kuma Allah bai yarda ba. Ba yin mutum ne ko yin Allah ne. Don hakan ga wasan da za mu yi a nan Maraba gobe, Ubangiji Allah ba mu sa'a, kuma Ubangiji Allah taimake mu, kuma Ubangiji Allah ya kama muna. Kuma duk wanda ka fi dambe da hasada da bakin ciki da yaudara, Ubangiji Allah kunyata shi, kada Allah ba shi wanda ya kaso. Yau ƙwallo ta zan gama duniya, to haka dambe shi ma Allah ya kama muna ya zangame duniya. Don yadda kun ga yanzu muna yi nan Najeriya, za mu je wata ƙasa wadda ba tamu ba, haka za mu hau jirgi da waɗanda ƴan damben gada kun gani, za mu zaɓe su mu hau jirgi da su mu je wata ƙasa su wakilci Najeriya. Don haka alhamdulillah mun gode ma Allah, mun gode ma jama'a, kuma mutanen Najeriya. Ali Zuma ya ƙara gode ma Najeriya, na ƙara gode ma Najeriya, na ƙara gode ma Najeriya da an ka kama ni an ka ce mini ɗan kidnapping. Duniya ta yi kwa, 'yan Najeriya sun kai kwa, sun san Ali Zuma ko goro ba na ci, ko sigari ba ni ci. Kuma na gode wa Allah, na yabi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don hakan ga yanzu za mu ci gaba da abin da na kawo mu, shine wannan damben Warriors a gidan Idris Ɓamɓarewa mai Nasarawa. Don haka toto abin da kun ka gani yau mun yi, to mun yi shi ne mu nuna ma mutane samfur. Gobe gobe tun ƙarfe 8 za a fara dambe, mu an ba mu tashi sai ƙarfe 2. Kakka bari a rige ka gidan Idris Ɓamɓarewa mai Nasarawa. Ubangiji Allah ya kama muna, Allah ya ba mu sa'a, mun gode wa Allah.
To ya haƙuri, ciyamomin suna da yawa, ba za su samu damar magana ba saboda babu lokaci. Muna godiya, Shago Amadi, ku haɗa mana wanda za su yi dambe na gaba. Yan dambe wanda za su yi dambe na gaba su shirya.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.